A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da shehanai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci. Ina gaida kowa da kowa da ƙananan almajirai irina. Muna gaisuwa ga dukkanin maɗaukakin bayin Allah. To yau kuma akwai wani ɗan bayani da zan yi na wani sabulu wanda a nan gida muke yin shi, nan cikin gidanmu muke yin shi. Don ba a samu a nan a kasuwa ma, sai dai idan mutum yana so ne zai mana waya a inda yake a nan Najeriya, sai mu aika mai da sabulu. Sabulu ne mai matuƙar amfani wanda iya wanka ake yi da shi. Kuma zan yi bayanin shi ne a taƙaice insha Allahu. Sannan akwai sabulun ɗin a Ghana, don kwanan nan ma an sake kai wasu Ghana ɗin sabulun. To idan mutum a Ghana yake kuma yana son sabulun, to zai iya samu. Kuma zan ba da number wanda za a kira shi a Ghana a samu shi wannan sabulun insha Allahu ta'ala. To bari mu faɗi ainihin aikin sabulun. Sunan sabulun dai muna kiran shi da sabulun Jalfo, wanda na yi bayanin shi a baya na cewa a nan gidanmu mu muke haɗa shi. Ba mu fitarwa kasuwa saboda idan aka fitar da shi kasuwa, mutane suka siya suka ji daɗin shi ya ƙare, to kafin a ce an fitar da wani, kar masu yin kaya na bogi macuta su sake yin sabulun kuma mutane su yi ta siya, ya zamana bai musu aiki yanda suke so ba kamar yanda aka faɗa. Kaga alhaki yana kanmu mu masu yi kenan, shi ya sa ma ba mu kai shi kasuwa ba, sai dai in mutum na so zai iya mana magana. A nan Najeriya yake, to sabulun zai riske shi insha Allahu. Kuma da yawa 'yan uwa sun saya, sun jarraba, sun ga aikin shi insha Allahu. Musamman ma a nan gun da muke aiki da muke haɗa sabulun, to da yawa akwai waɗanda muka babbawa kuma suka ga aikin sabulun bi'iznillahi ta'ala. Amfanin sabulun yana da ɗan yawa, amma zan faɗi 15 wanda na ga mu muka gani wannan aiki 15 ɗin mu muka jarraba shi muka gani insha Allahu. To na farko, sabulun an ƙirƙire shi ne akan maita, game da matsala na maita. Kowane irin matsala ne in dai na mayu ne, to wannan sabulun in kana wanka da shi, in dai matsala ne na mayu, to wallahi summa tallahi wannan sabulun za ka ainihin yi mamakin shi sosai gefen jinyan maita. Ko yau maye ya kawo mutum ka ba shi wannan sabulun ya yi wanka, take zai sake. Ko yanzu yanzu in dai gefen mayu ne. Yauwa, amfanin shi na ɗaya kenan. Abun da ya sa kar in yi bayani a cikin matsalolin maitan yayi yawa, amma in dai matsala ne na mayu, duk da suna sa mutum matsaloli sosai mayu, to shine na haɗa jimlar shi gaba ɗaya na ce in gefen maita. To kowane irin abu suka yi wa mutum in dai maita ne, to ana wanka da shi zai warware kowane iri bi'iznillahi ta'ala. Yauwa, sannan na biyu, yana maganin iska, duk wanda aljanu suka dama suka ainihin mai, ko da namijin dare ko an turo mai aljanu da ire-irensu dai, in dai gefen jinnu ne masu cutarwa, to yana maganin su kuma wanka ake yi da shi. Yana maganin su sosai insha Allahu. Sannan na uku, abun da ya shafi asiri, yana maganin asiri, ko jifa aka yi wa mutum ko wani mugun abu aka yi wa mutum, to in yana wanka da shi zai lalace insha Allahu. Shi ma mujarrabi ne, mun jarraba. Sannan amfanin shi na huɗu, yana maganin da ya shafi gefen maƙiya. Idan mutum maƙiya sun mai yawa, an sa shi a gaba sosai, mutane sun sa shi a gaba ko da baki, kambun baka da su sauransu, to yana maganin shi ma wanka ake da shi. Amfanin shi huɗu kenan. Na huɗu kenan. Sannan yana maganin kambun baka, amfani na biyar. Sannan yana maganin da ya shafi gefen basir.
Ko mai tsiro ko mai ƙaiƙayi. Idan basir mai tsiro ne, to sai a dinga lakutan sabulun ana shafawa. To insha Allahu ta'ala zai warke a cikin sati ɗaya bi'iznillahi ta'ala. Za ka ga basir mai tsiron nan gaba ɗaya ya bushe insha Allahu, ka rabu da shi. Sannan idan basir ne mai ƙaiƙayi, mai sa ƙaiƙayin gaba, to wannan sabulun ana ɗeban shi kaɗan ana shafa shi a wurin da yake wannan ƙaiƙayin, to bi'iznillahi ta'ala duka zai warke. Sannan idan akwai matsala da ya shafi na ƙuraje na jiki, kowane irin ƙuraje, ƙuraje ne, in na asiri ne, idan kuma haka kawai suke fitowa mutum, da dai ire-iren duk wani ƙurji da ya shafi na fata, kowane irin ƙurji ne, ko na jifa ko ba na jifa ba, to a dinga yin wanka da wannan sabulun, to bi'iznillahi ta'ala duka zai warke. Sannan idan aka haifi jarirai, saboda yawanci an fi samun matsala ta gefen jarirai, wani za ka ga an haife su mayu su sa musu ido ko iska su sa su a gaba ko su illata su. To ana sayan wannan sabulun ana yi wa jarirai wanka da shi saboda kariya da ya shafi maita, sihiri da kuma iska da dai sauransu insha Allahu. Sannan idan akwai yara a gida, irin yara gagararru masu wasa haka, su ko ina za su je su yi nan su yi nan, to ana jin tsoron kar wani abun ƙi ya dinga same su ko na sheri, to a sayi wannan sabulun a dinga musu wanka da shi. To insha Allahu yana wannan maganin sosai bi'iznillahi ta'ala. Sannan idan akwai matsaloli a jikinka, in dai har akwai matsaloli a jikinka, ka fara yin wanka da wannan sabulun. In dai akwai matsala a jikinka, ka fara yin wanka da wannan sabulun, to za ka ɗan yi zazzaɓi haka na ɗan ko wuni ɗaya ko kwana biyu ko kwana ɗaya. To insha Allahu daga nan zazzaɓin ya warware, to shi kenan za ka ga ka miƙe, wannan damuwan duk ya rabu da kai. Kuma in akwai matsaloli ma tattare da kai sosai, za ka dinga yin mafarki, ko in ce za ka yi mafarkin matsalolin da yake tattare da kai duka sun lalace insha Allahu. Sannan idan mutum zai yi amfani da shi gefen da ya shafi asiri, maita, sihiri da maƙiya da kuma yara ƙanana da na yi bayani na kariyan nan, to su za a dinga yin wanka da wannan ne bayan mangariba, bayan sallan mangariba, bayan sallan mangariba. Sannan akwai hayaƙin shi, akwai sabulun shi, akwai hayaƙin shi. Shi ma hayaƙin jalfu ne, sannan ga sabulun jalfu. To idan aka yi wankan aka fito daga wankan, sai a yi hayaƙi da wannan hayaƙin. Yawwa, sannan kuma har ilau idan mutum ɗan kasuwa ne ko yana harkoki na kasuwanci haka da ya shafi kasuwanci sosai, to in wannan matsalolin suna damun shi, to ya yi wanka da sabulun na sati ɗaya, saboda kar ya yi da yawa ya ga kasuwancin sun tsaya. Saboda sabulun an ƙirƙire shi ne akan abun da ya shafi wannan matsaloli da na faɗa. An ƙirƙire shi akan lalacewan abu ne. Don mutum yana harkoki na kasuwanci sosai, ya ci gaba ya ƙulla da wanka da sabulun, to za su iya lalacewa, saboda akan wannan aka ƙirƙire shi. Akan ko mayu ko iska ko waye suka saka gaba, in ba su barka ba za su iya samun matsala, su samu damuwa mai girman gaske a rayuwansu. To akan wannan aka ƙirƙiri sabulun. To shi ne nake faɗa mutane, idan ya zamana dole sai ya yi amfani da wannan sabulun, to ya yi amfani da shi na sati ɗaya sai ya bari haka. Idan kuma zai ci, yana so ya dinga amfani da shi koyaushe ko kuma kullum ya dinga wanka da shi, to ya zamana yana wurdi na jalabi mai ƙarfi haka, jalabi, babban jalabi, to bi'iznillahi ta'ala harkokin shi ba za su lalace ba insha Allahu. To a taƙaice kenan bayanin shi wannan sabulun. Kuma zan ba da numban wayan Wanda idan mutum a Ghana yake zai kira shi ya same shi. Idan kuma a nan Najeriya ne, to ni zai kira, zan ba da number na insha Allahu ko a ina yake in ya turo da kuɗin sabulun za a aika mai da sabulun ko a ina yake biiznillahi. Sannan sabulayen a nan Najeriya 1,000 ake sayarwa. Sai dai a can Ghana idan mutum ya kira wannan zan ba da number shi ya faɗa mai yanda ake sayarwa insha Allahu. Sabulu ne mai matuƙar amfani kuma yana da kyau ga 'yan uwa masu iyalai, musamman zamani yanzu yanda ya lalace. Kana da yara, damuwa ya musu yawa game da ya shafi abun da ya shafi wannan lamarin. Da kanka za ka ji ko da 'ya'yanka, to amma in ka sayi sabulun nan biiznillahi ta'ala ana musu wanka da shi ba sai an musu wasu ayyuka ba, ta hanya mai sauƙi duk zai yi maganin waƴannan. Kuma sabulun ana siya wa mutum ɗaya da hayaƙin guda ɗaya. Haka ake amfani ake siyan sabulun biiznillahi ta'ala. To za a ga amfanin shi ta'ala, za a ga amfanin shi wanda ba a zato don ɗan waƴannan abubuwan da na faɗa na amfanin shi. Ɗan wanda muka jarraba kenan insha Allahu. To amma ko da akwai wasu matsaloli wanda in dai ya yi alaƙa da waƴannan da na faɗa, to za a iya amfani da su insha Allahu. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya biya mana buƙatunmu masha Allahu.